Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 25. Yana fita motar Jibi yana shigowa harabar asibitin. A gaggauce ya wuce ofis ɗin AG ba tare da wata wata ba ya zuba mishi mari akan cinyar shi, sai da ya buɗe idanun shi, shi ma ya san kaf duniya Jibi yake mishi wannan aika-aikan. "Uban me zan maka?" Ya tambaye shi idanun shi cike da barci. "Uban matambayi dan iska, taso mu bar ƙasar nan, babu inda zani. Tashi banza za mu dawo." "Wai me haka?" Bai ƙarasa zancen ba Jibi ya ja hannun shi suka fita daga cikin asibitin, domin kuwa so yake su bar Najeriya. Kai tsaye tashar jirgin sama suka wuce bayan sun ɓadda kama suka bar Lagos. But why? Suna can suna binciken baka mutu ba, bayan an gano ba gawar ka bace, ana neman family ɗinka ne. Mu tafi Las Vegas, a can zaka fi sakewa domin du'a tana nan, ya faɗa yana wurga mishi wani takarda. "Yanzu duk wannan gudun saboda me?" Yayi tambayar yana tsaki. Shiga motar shi gidan ya tabbatar mishi da cewa hankalin kowa a tashe yake, har gatekeeper ɗin shi. Da sauri ya zo inda ya ajiye motar yana tambayar shi, "Oga, lafiya kuwa?" Girgiza mishi kai yayi alamar lafiya lau, sannan ya wuce cikin gidan shi. "A ina ka tsaya, Imamu?" Dada ta tambaye shi. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya tambaye su, "Ina Halima?" Tun jiya muke neman ta, har yau babu labarin ta," Dada ta faɗa muryarta yana rawa. A hankali ya zauna yana kallon su. "Me yasa kuke damu da ni ba dan ban dawo ba? Ita kuma babu wani damuwa a kanta. Anya Dada mun yi wa kanmu adalci kuwa? Ko da ma lafiyarta muke buƙata? Waye ya damu da ƙaruwa? Ita fa gado ta yi a jikinta, sannan a maƙale da hauka ta fita bin maza. Allah ya sa ciwon Ed ya zama ajalinta." "Amin mamu," Jaduwa ta faɗa. "Idan ya zama ajalinta ni zan zauna da ita. Fata na gari Lamiri, duk abin da ka shuka shi zaka girba. Wata rana zaki amfani haka gaba," Dada ta faɗa tana kallon Abi. Hajara tana asibiti an yi mata aiki, sai dai mu yi fatan nasara kawai. "Alhamdulillah," Najira ta faɗa tana mai nufar cikin part ɗinsu. Dama don ba su nan ne, amma yanzu kuwa suna nan jarabawa suke kuma sun gama, duk da suna son zuwa gida hutu. Ɗakin shi ya wuce yayi wanka, sannan ya shirya ya ɗauki 'yan matan da Dada suka nufi asibiti. Tunda Dada ta ga yadda kanta ya sha gammo take addu'o'i da nafila. Allah ya bata lafiya. Haka suka wuni. Sai dare can ta farka. A ka'ida AG ya dace ya duba ta, amma babu shi babu labarin shi. Dr. Musin ya zuba idanu ko zai ga zuwan shi, amma babu labarin shi. Haka ya duba ta tare da mata tambayoyi tana amsa mishi. Kafin ya fita ya ba da umarnin a barta ta huta. Kusan dukkan su uku a asibitin suka kwana. Washe gari ta farka tsaf kamar ba ita ba, sai dai babu halin magana ko hayaniya. Haka kwanaki da suka biyo bayan aikin alhamdulillah, sai dai wani irin yanayi da take ciki na yawan jin buƙata kamar ta ɗauke namiji da hannunta. Haka yasa take yawan zub da kwalla. Idan suka tambaye ta sai ta ce kanta ke ciwo. Haka yasa da Dr. Musin ya zo suka faɗa mishi, da kanshi ya kai ta ɗakin gwaje-gwaje aka duba kanta, amma babu alamar ciwo. Kallon ta ya ce mata, "Kina samun barci?" Tana son barcin ko zai sa ta daina jin abin da take ji, sai ta ce mishi a'a. "To shikenan," ya faɗa yana rubuta mata magani. Haka suka fito ya bawa Najila akan a nemo mata maganin. Mafia City, kallon su yake cikin wani irin takaici kamar ya saka bindigar shi ya ta harbe kansu. "Kuna nufin ɗan Imran ne ya me sheku shashashu? In dai dan yana da wannan zalaƙar to ba makawa Imran da Nasir suna raye," ya faɗa yana dukar iska. "Na san waye su, na san waye ubansu, na san waye kakansu. Idan har za mu kashe kakansu da ubansu, tabbas domin su tsira da rayuwarsu za su ƙirƙiro mutuwa domin tsira da rayuwarsu." Imran ya tafi Belgium domin haɗuwa da Nasir shekaru 19. Me ya faru bayan dawowarsa? Kamar waɗanda aka watsa musu wuta, haka suka zama cikin tsoro sakamakon tambayar shi. "Tambayar ku nake," ya daka musu tsawa. "Rose Cherries Barak Bukar ya bamu shawarar mu kashe shi saboda aikin da ka bashi na tura maka ɗanyen zinarin da aka samu a garin Yolbe wanda yake ƙarƙashin ikon shi. Juyawa yayi ga Barak, "Me yasa ka kashe shi? Mutum Imran an ce maka suna mutuwa ne cikin sauƙi? Mrs. Yura, bashi saƙon Imran da ya turo min shekaru 20 baya da wanda ta turo min bayan rabuwar mu." Haka suka buɗe saƙon email ɗin, kusan duk Imran ne ke aikawa har zuwa 2000. Daga nan kuma babu wani saƙon da ya kuma zuwa. Kusan yadda za ku nemo min dan shi na baku nan da sati ɗaya. Daga haka ya fita ɗakin. A ƙasa da awa 24 aka samu location ɗin da yake, don haka suka bazama neman shi bayan an tura mutane na musamman domin nemo shi a raye.
Las Vegas. Kallon Jibi Abraham yake cikin sha'awa yadda yake sallah la'asar har ya gama. Ba za ka shigar da ni addinin ka ba? Da wutsiyar idanu AJ ya kalle shi. Tunda suka iso ya tsiro da fushi, baya cin abinci, baya magana da kowa, asali ma ko kallo ba su ishe shi ba. Shi addinin Musulunci ba za ka yi shi kai tsaye ba, ba tare da ka san waye Allah ba. Ta ya zan saka bayan sai ka san Allah kafin ka iya bauta mishi? Shi da kanshi Ubangiji ya ce ka san ni kafin ka bauta min. Ka bauta wa Allah sai an san shi sani na haƙiƙa. Sai ka yarda da shi ɗaya ya cancanci a bauta mishi. Sai ka yarda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Zaka ji daɗin ibada da bauta mishi. Ka shiga intanet ka fara binciken malam Sunni irin su Dr. Ahmad Ditta, Dr. Zalik. Sai ka zo mu ci gaba da tattaunawa akan addinin da ibadar. Ya ja gajeren tsaki ya ja musu, sannan ya bar falon yana hararan su. Buga ƙofar aka yi, tsaya cak yana kallon waye. Hango mai kawo abinci ne ya sa shaurawa sama da gudu. Tunda ya shiga ɗakin ya kwanta, kalmar Jibi yake yawo akan shi kamar ana mishi ƙararrawa. Wayar shi ya ɗauka ya fara neman layin Dr. Musin. Sun jima suna magana, baki ɗaya ya rasa nutsuwar shi. Wani irin ciwon kai duk wancan ɗan iskan ne ya ja mishi. Tsaki yana faɗin, "Okay, I'm back nan da kwana 2." Ya miƙe fara da kayan shi ya fito daga cikin ɗakin. Man, lafiya? Zan koma wurin aiki na ne, amma ka san dai rayuwarka tana cikin hatsari. Mutuwa ce take bibiya ta ƙarewar hatsari. AJ zaka wani irin cakume wuyar Jibi yayi, idanun shi jajur. Ita ce kawai abin da nake son gani, ko da haka shine last breath ɗina. Idan ka nemi dakatar da ni, sai na kashe ka har lahira. Bari na tafi gare ta, yadda nake jin ta yafi ƙarfin brain ɗina da heart ɗina. Kar ka bari na ƙullace ka. Ya sake AJ bayan ya nufi ƙofar fita. Idan har kana son ta, to ka sani ka saya mata mutuwa ce da hannunka, domin rayuwarta za ta zama abin farauta. Wani irin lashe lips ɗin shi yayi, sannan ya ce, ba zan taɓa barin harsashi da zai fito ya same ta ba. Amma zan cilla hannunta zuwa maƙoshin duk wanda ya tsaya a gabanta, domin ni. Wai me haka ne? Sai cacar baki kuke kan wacce ce haka? Ka tsaya, bari na haɗo kayan mu. Wannan ɗan macen ba zai taɓa tsayawa ba, ɗan iska. Idan ni ɗan mace kai, ai na ga goyon gauro ne. Jack Jebi ya tsaya ya juya kwalbar white wine da Abraham ya sha ya ɗauka. Cikin fushi yayi kan AJ. Tsakiyar su Abraham ya shiga. Wai me haka ne? Sai na ci ubanka. Idan ka same shi ka cinye har da ƙashinsa. Hajina ce, dole na ganta, ya faɗa masa cikin ƙwarin gwiwa. Ɗan iska. Ƙaho ne a kaina. Banza banzaye dai, har da kai mara mutunci. Idan ana gado a wurin tsohonka na gada, ya faɗa yana kallon Jibi. Cikin fushi ya nufi AJ. Kai, na ce kun ci ubanku, za ku kashe ni ne? Rabu da jaki jahili. Idan kana da zarra ka tara Hajina idan kai ɗan halak ne, ka tare da saƙon soyayya idan har kai ɗan halak ne, ba shege ba. Wannan kalaman sun mishi zafi, wanda bai san waye shi ba. Kai tsaye daga kabarin da jahannama zaka wuce, domin baka amfanin rayuwarka da komai ba. Kallon Jibi yadda yake zagin shi. Jabir, wannan zagin yayi mishi tsauri fa, kuma ka san matsayin shi kake zagin shi. Murmusa musu yayi. AJ yayi ya ɗauki jakar shi ya fita yana murmushi wanda ba za ka iya fahimtar ta mecece ba. Ya shiga mota ya zauna. Suka fito ba tare da sun kuma magana ba, suka nufi airport. A daren suka bar Las Vegas zuwa Dubai, daga nan suka wuce Nigeria. Daga nan yanayin AJ zaka fahimci damuwar da yake ran shi. Wai ni ɗan tsigigin likitan nan meye nufin shi? Sai kaiwa da komowa yake kamar an kai ki bawa garin su. Dariya Najla ce tana kallon Dada, amma rabin hankalinta yana ƙofar banɗaki domin tana jin shishshekar kukar Hajina. Duk yadda suke ta ƙi gaya mata halin da take ciki, sai yawan kuka. Ki hanjina, wai uwar me kike a banɗakin? Yarinya, kin zama kamar baki da aiki sai kuka. Yau na ga sakarci, to wallahi ki fito ko na shigo. Yau na ga abin da ya dame ni bai dami kowa ba. Yau na ga bakin hali, to maza ki fito kafin na shigo na ga uwar da ke a banɗakin. Ta faɗa cikin gargaɗi daga hargagi. Hawaye ne ya zubo mata, tana zaune akan tukunyar banɗaki, idanunta sun yi jajur kamar gauta. Kallon ƙofar ta yi tana ƙara jin tausayin kanta da kanta. Babu babban tashin hankali kamar ka faɗa ciwon da baka san komai akan shi ba. Buga mata ƙofar aka yi, ta buɗe limshasshun idanunta ta zuba wa ƙofar. A hankali ta miƙe tare da wanke hannunta kamar ta ga ma'uzurinta, ta fito tana kallon su. Babe, me ke damun ki ne? Murmushin ƙarfin hali sai tana girgiza kanta, sannan ta zauna a bakin gadon tana kallon ƙasa. Yaushe za su zo su sallame ni?
Ba shi na tambaye ki ba, me ke damun ki? Not, ta faɗa tana murmushin dole. Okay, ba za ki iya gaya mana me ke damun ki ba. Kin gwammaci shiga toilet kina kuka. Yayi kyau babe, tunda bamu da darajar da za mu san matsalar ki. Amma mu za mu iya kawo miki matsalar mu. A'a Najila, ba haka ba ne, kawai abin ne da tashin hankali. Ta ya zan gaya miki ki fahimta ba tare da kin ji wani abu a ranki ba? Najila, ina cikin wani irin masifa. Wallahi ji nake kamar na fita na bawa kowa kaina, matuƙar zan gamsu na daina jin yadda nake ji. Ta faɗa tana zub da ƙwalla. Rike hannun juna suka yi. Yaushe kika fara jin haka? Tunda na farka. Kin san me? Sai kuma ta yi shiru domin kanta ya tsaya cak. Rike hannun Najila tayi tana kallon ta. Ki fara azumi, ni ma zan taya ki. Sannan ki yawaita azkar da zama da alula. Shi ɗin kamar wani garkuwa ne. Na gode, ta furta a hankali. Duk maganan nan suna yin shi ne a yaren Swahili. Dada bata san me suke faɗa ba, amma ta ga suna kuskus a ranta ta ce munafukai, aikin kenan idan suka zauna. Kusan a tare suka fito wanka. Kallon ta mutumin yake wanda kana ganin shi ka san ba musulmi ba ne. Gashi a murɗe yake sosai. Baki gaya min sunan ki ba, ya tambayi Jaduwa da take saka uniform ɗinta. Murmusa mishi tayi sannan ta ce mishi Jaduwa. Daga haka ta saka kayanta tana mai ɗaukar jakarta. Yaushe zaki kuma zuwa? A tsare ta da idanu. Duk lokacin da ka gayyace ni. Na ji daɗi, amma next zaki bar ni na yi babu condom. Daga kai tayi suka kalli juna kafin ta ce mishi haka tsari na yake, bana haɗa jiki da kowa. Wanda muka yi da shi idan bai ishe ka ba to ka nemi wata. Daga haka ta juya za ta fita. Janyo ta yi jikin shi yana cewa ki yi haƙuri. Na ji daɗin yadda na same ki ne yasa na miki magana. Ya amshi jakar ya buɗe drawer ɗin shi zuba mata kuɗi na fitar hankali. Kar ki manta ina da zafin kishi. Daga ni ban yadda ki kula kowa ba. Ta faɗa tana amsar jakarta domin ta lura shi bai san ya gaji ba. Daga motel ɗin gidan matar da ta haɗa su ta nufa ta zuba mata kasanta sannan ta wuce da sauran gida. Ko da ta isa mamu bata falo. Ɗakin ta wuce ta rufe ƙofar sai da ta yi wanka sosai sannan ta tsine wa Hajna albarka kafin ta ɓoye kuɗin. Kwanciya ta yi domin ta gaji sosai. Haka barci ya yi gaba da ita. Saukar dare suka yi. A lokacin Jibi so yake Eji ya kula shi su shirya, amma fir ya ƙi ko kallon inda yake. Asali ma share shi yake, ya ƙi musu magana. Mrs. Tanimu ya zo ya ɗauke su zuwa gida domin su kira shi. Tun a Dubai ita ma Mrs. Yuna ta gama abinci. Abraham ya tsaya ci amma banda Eji da Jibi. Idan ka ga yadda yake loda abinci sai ka zata bai taba ci ba. Yana gamawa da ke yafi kowa neman faɗa. Ɗakin Eji ya nufa, yana zaune ya fito wanka, shi ma ya shiga ban ɗakin yayi wanka sannan ya fito tare da nufar wani durowa ya ja. Guns ne manya da ƙananu, rufewa ya domin ya ga suna cikin tsaro ne. Sai ɗaya durowa bullet ne, juyawa zai mishi magana. Ya ga wayan, wato ko ina dai sai sun nuna halin su na cewa su ɗin a shirye suke su rayu ko su mutu. Shiryawa ya cikin kayan shi ya nufi gadon da ya zai kwanta. Eji ya shigo ɗakin. Fita min a ɗaki, wannan gadon nawa ne. Sake Abraham ne yana kallon shi. Baka da mutunci. Ya juya zai fita ya ce mishi su waɗancan kayan aikin na uban me? Na uban ne? Na ubanka ne. Daga haka ya baɗe hannun shi a ƙirjin shi yana kallon shi. Allah ya huci zuciyarka. Sannan ya fita yana dariya. Zama ya a bakin gadon shi. Idan kana da zarra ka tafi ka ce kana son ta. Haɗiye black coffee ɗin da ya kurɓa yayi yana kallon laptop ɗin shi. Rahotanni da Dr. Musin ya tura mishi ya fara dubawa, yana gamawa ya rufe. Babu abin da yake yawo akan shi kamar zagin da Jibi ya mishi. Kusan a kujerun ya kwana. Da asuban farko ya bar gidan tare da nufar asibitin. Ofis ɗin shi ya shiga ya gama abin da zai yi har gari ya waye babu wanda ya san ya zo. Sai wurin 9 na safe sannan ya saka face mask ya nufi ɗakin da take. Tana barci. Buga filo ɗin ta yi ta buɗe idanu ta yi. Kallon shi cikin idanun juna suka yi na few second kafin suka janye daga kallon juna. Ya jikinki? Ƙura mishi idanu ta yi a hankali ya shiga duba pulse ɗinta. Tana bin shi da idanu kamar wanda aka zare mata laka. Haka ya gama duba ta. Ina ke miki ciwo? Ya kuma tambayar ta bayan ya cire face mask ɗinta. Numfashinta ya shiga kaiwa da komowa kafin ya mata wani magana. Idanunta sun kafe tsabar tsoro da kaɗuwa na ganin shi. Murmushi sai yayi sannan ya gama abin da zai yi a hankali ya rubuta masa sallama sannan ya fita ya kai ofis ɗin Dr. Musin wanda yake tare da wata mara lafiya. Dokta, gashi, idan ta farka kar ka amsa mata tambayoyinta, ka sallame ta. Okay doctor, ya faɗa yana amsa takardar. Aikin Hajina ya kawo musu wani irin ci gaba da ba su zata ba, domin kuwa likitoci guda asibitin ya fara samun masu laluran ƙwaƙwalwa. Daga haka ya fita. A can ɗakin Hajina, Dada tana barci, Najila tana ban ɗaki. Tana ji dai shigowa da aka yi amma ba za ta ce ta san wanda ya shigo ba. Tana fitowa ta samu Hajina tana barci, don haka ta ci gaba da shirinta. Har wurin 10 Dr. Musin ya shigo ɗakin. Kallon yadda take kwance ya fahimci kamar ta suma ne. Cikin gaggawa ya shiga mata taimako kafin ta ja ajiyar zuciya. Ƙura mishi idanu ce kafin ta riƙe kanta. Kina lafiya? Yaya faru kika suma? Ba komai kawai, ta furta.
Kafin zumbur ta miƙe zaune. Waye ya shigo ɗakin nan? Waye kuwa zai shigo bayan ni? A'a, kawai wanda ya shigo kafin kai. Ke babe, na shiga ban ɗaki ina ga ƙarar rufe ƙofar kika ji. A'a Najila, an shigo ɗakin nan kuma likita ne, sai dai ko nurse, domin ina toilet an buɗe ƙofar. Ganin kina barci aka rufe, ko kuma masu neman marasa lafiya sun zo ziyara. Malama, ni har kaina aka zo aka tashe ni kice min wai wasu neman mara lafiya ne. Mika musu takardar sallama yayi, domin yanzu ta fahimci dalilin da yasa AJ cewa kar ya amsa mata tambayar ta. Haka ta miƙe tana faɗin, ni dai ba mahaukaciya bace. Na nawa kuma yar ƙaniya, ina cewa tashi kika yi zaki saka mu a gaba da fitina. Dalla wuce da gudu kamar za ta zanzaro. Wanka ta yi ta fito suka shirya, kiran Abi Najila ta sannan suka haɗa komai nasu. Wurin 11 suka tawo tare.